Yarda da so har da ƙauna cikin zuciya ya ka zauna.
Akan lokaci da ba mu aiki muhimmanci, wanda marubucin labarin ko kuma mai labari yanzu ya kasance shi ne labarin, amma mutane ke ciki ba mu san waye Allah zai ɗauka shi.
Da Allah ba shi.
Zai iya kasancewa wani daga ciki wanda nan ma bai ɗauki abin da muhimmanci ba, amma sai Allah ya ɗaga shi sanadiyar aikin shi mai labarin bai ma fito an san da shi. Saboda haka yana da kyau ba mu aiki muhimmanci, mu ba shi muhimmanci.
Allah ba shi.
Mr. President!
Idan kai haƙuri a rayuwa, shi ne za ka yi nasara. Kuma ita nasara mutum ɗaya ba zai iya yi ta. Dole sai da taimakon ka da taimakon na, ko da na fi ka kuɗi. Kana da experience, ba na da shi, kuɗi kaɗai gare ni, kaga dole ne na jawo ka. Kana da kuɗi, ba ka da experience, dole ne ka ja ni. To shi ne da wannan nake roƙon dan Allah mu taimaka mu ba juna haɗin kai. Idan mutum ya tashi yana bayani, dan Allah a taimaka a saurari me yake cewa. Hakan wani lokacin yakan kawo ƙalubale, yakan kawo cece-kuce. Kuma zan ƙara ba mu shawara, yayin da mutum zai yi magana ya tuna ba shi ɗaya bane, kuma ba daga shi sai abokin shi yake magana ba, mutane ne da yawa. Sai mu saisaita harshen mu isar da saƙon mu cikin hikima ta yadda ba zan zarge ka ba, ba za ka zarge ni ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Dan Allah ku kwanta. Allah ku kwanta.
Kusa ina ka sai.
Ka ce a kasuwa, na sa shi a kasuwa. Sai kwanan da za a yi.
Mutum ya zo daidai lokacin. Idan kuma ba ka ba, kawai a sa irin yadda za a dinga, idan mutum ya ƙara mintuna kamar 20 haka zuwa sama, to a ce akwai abin da za a sa.
Allah ba shi.
So wannan abin da za a ansa, na san insha Allah su ma za su ɗan ba da gudunmawa wajen sayan fiye wata lemo da wasu abubuwa.
Wannan gaskiya ne.
So idan aka yi haka, za a ga mutum zai dinga zuwa da wuri.
Wa kiyaye.
To sai mu kiyaye.
To, na da zan ɗan maimaita a kai guda ɗaya. Za a abu kamar irin ƙarfe 10 ne, yana so a ce ana ƙoƙarin sa zuwa ƙarfe 10. Magana kawai magana. Na gode.
No.
To, ni dai magana ta ɗaya ne ya wani gurin da abubuwa ta sha. Na farko dai kamar su faɗa time da kuma wata important shi ne cooperation. Sai da cooperation ake cewa abin da ake so. Ko da an yi nisan ina ne, idan ba a
Ƙwarai da gaske.
Allah ba shi.
Sai ne kawai za a yi wanda an fara daga farko shi ne cooperation. Domin mai daga ƙasa ake zuwa sama, daga sama ake zuwa ƙasa. In dai aka fara daga sama, to wallahi ka yi ƙasa. In ka fara daga ƙasa kuma sama da ake. In ka tafi kuma ka tafi. Wannan kuma mai cooperation, cooperation ba shi da mutum ɗaya. Sai ka zo, na zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Mun haɗu, mun share the same experience, mun share the same ideas. Ya za mu ci gaba? Ya za mu ɗauko wannan? Ya za mu ɗauko wannan? Me za mu samu a nan? To mu haɗa kaza. In ka share the same idea, to kafin shi ne za ku fara tafiya kan
Allah, Allah.
Wani abun da za a faɗa an faɗe shi. Abin da na ɗan turo a baki na zan faɗa, kowa ya faɗa. Fata na shi ne da Allah a haɗa kai kuma respect ɗin juna. Da Allah idan aka ce time ƙarfe 1 ne, kai ƙoƙari ka zo ko da 12. Sai mata akwai masu tafiyan haka da Allah da shi suna son zafin nama ne, idan kina mace namiji za ki ɗauka. Gane?
Ba shi hannu.
To, kamar yadda kuka sani, suna na Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da Ba'amurke. Shawara ta guda ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, haƙuri. Na biyu, mutunta na gaba da kai. Na uku, dole ne sai mun yi haƙuri. Dole ne wannan haƙuri shine yake kai mutum da nasara. Duk wanda za ka ga ya zama wani, to haƙuri ne ya kai shi wannan matsayin. Kuma magana ta biyu shine, gaskiya idan ana irin wannan members haka misali, to inda ana nuna bambanci, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, dole da ƙarshe za a ba watsi. Ya zama kawai kowa ɗaya ne. Kawai dai duk wanda ya san ya girme ka, ka ba shi girman shi. Haka ne. Na gode.
Kamar yadda duk muka haɗu nan, dukanmu masu fata ne na yin nasara akan wani abu da muka sa a gaba.
Allah ya wannan kawai mana shi.
Ta yaya za mu yi nasara? Number one shine za mu ba time muhimmanci, sannan kuma Wato za mu ba wa aikin da muka sa a gaba muhimmanci.
Dan Allah ba shi.
Da wannan ne za mu yi achieving abin da muka sa a gaba. Ba zai yiwu a ce an sa audition ƙarfe 1, amma ya zama da sai ƙarfe 4 saura za mu fara. To, dan Allah, next time idan mun sa time an ce za a fara audition ƙarfe kaza, dan Allah mu yi ƙoƙari. Dole ku idan kana wannan harka, duk wasu harkokinka da kake za ka bata wannan time, wanda wannan time din kawai nata ne. Idan an yi an gama, sai ka tafi uzurinka. Iya abin da zan iya cewa.
To, Allah ba shi.
Alhamdulillah, na farin cikin kasancewa ta tare da ku, ba saboda komai ba, saboda yadda na ga yadda ake ba juna shawara. Kuma hakikanin gaskiya, duk tafiyar da aka ce an kai biyu, to dole sai an yi haƙuri. Kuma shi haƙuri, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mai haƙuri shi ke tare da riba. Kuma inna Allaha ma'a sabirin. Duk abin da za a haƙuri cikin ta kuma aka ba da girma, ba wai sai a wanda ya girme ka a shekaru ba, a'a, idan na girme ka a cikin wannan aiki, to ya kamata a dinga ba juna respect. Iya abin da zan iya faɗa kenan.
Ita rayuwa, duk abin da ya zama da cewa za a samu nasara, dole ba ya ɗan sawo masu Yawa.
Yawa.
To amma menene gaskiya, kun ga mu maza mun ba wa kanmu girma, mun ba da muhimmanci mun ga yadda ake. To amma gaskiya mata, ban sani ba ko an gayyata ko ba a gayyata ba, su ba mu haɗin kai ba.
Matan ba gayyace su ba ne shi ne.
Saboda menene? To ba ruwa ni.